Dala 360 tashar albarka ke gabatar muku da kanun labarai.
Ƙura ta kai bango, inji ma'aikatan Najeriya da har yanzu ba su karɓi albashin watan Janairu ba. Tsohon hafsan hafsoshin Najeriya Laftanar Janar Tukur Buratai ya ce rashin tsaro a Najeriya ƙirƙirarren lamari ne daga 'yan siyasa. Hukumar Alhazan Kano ta ce har yanzu ba ta sayar da kujeru sama da 3,000 ba. Ƙungiyar Kiristoci ta ce illar taɓarɓarewar tattalin arziki ba abu ne da talakawa za su iya jurewa ba. Ana alhinin rasuwar shugaban bankin Access a Najeriya. Sarkin Musulmi ya buƙaci shugabanni su yi wa talakawa adalci. Gwamnan jihar Katsina ya yi kira ga jami'an jihar su tallafa wa jami'an tsaro wajen yaƙi da 'yan bindiga da suka addabi sassan jihar. An kammala bikin gargajiya na Rigata a jihar Kebbi. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Senegal ya bayyana gaban jama'a karo na farko tun bayan sanar da daƙile zaɓe. Gwamnatin sojan Myanmar za ta tilasta wa 'yan ƙasar karɓar horon aikin soja. Sarki Charles ya yi godiya ga masu yi masa fatan waraka daga cutar kansa. Ƙarshen kanun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 2 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.